Ihun ka banza, littafi na shida. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato littafi na biyar, mun kwana ne a daidai wurin da a daren yau ya kamata nake so ka kai ni mu yi aikin nan, ka kai ni inda Altine take. In har za mu samu mu je wajen da take ɗin, shi kenan, ya kamata mu yi mu taho da ita. Kai kuma ka ƙara huta, ka ci abinci, zuwa anjima sai mu tafi. Yanzu fa ƙarfe 8 na dare ne, dare bai ba Harisu, za mu iya zuwa ko yanzu mu je inda take mu yi ɗauko ta mu yi nasara. Har zuwa lokacin da muka shirya tafiyar mu wajen Altine ni da Nura, zuciyata bata daina raɗaɗi na butulcin da Aisha ta mini ba. Alhamdulillah. Inda muka kwana a littafi na biyar kenan. To cikin littafi na shidan za mu ɗora daga nan, wato babi na 10 cikin littafi na shida. A yi sauraro lafiya domin jin yadda za ta kasance. Kada dai ku manta, littafi ne da Shafi'u Dauda Ɗan Giwa ya rubuta muku shi, wadda Dr. Abdurraqibu ya ɗauki nauyin kawo muku shi. Ni ko mai nishaɗantar da ku nake karanto muku shi, nake cewa mu je zuwa. Da a ce ana tona zuciyar kowane bil'adama a ga abin da yake ciki, Hajiya Laila ba za ta so a duba cikin zuciyarta ba, bare a ga mugun nufin da ke cikin tata. Ƙudurinta na farko shine ta ƙosa mijinta da take jinya ya taimake ta ya mutu. Haka zalika kuma ƙudurinta na gaba shine in so samu ne ‘yarsa Aisha ma take so ta fara mata taimako, ita ma ta yi sauri ta mutu. Domin lauyanta ya gargaɗe ta muddin ta bari mijinta Alhaji Badaru ya mutu ya bar ‘yarsa Aisha a raye, to ita za ta gaji wannan tarin dukiya dukanta. Hajiya Laila ba za ta samu komai ba. An daɗe haka da Hajiya Laila ta ga wannan tsohon miloniya da kyakkyawar ‘yarsa guda ɗaya wadda ya mallaka, waɗanda ba za ta iya taimakon su ba, ba ta da buri da wuce su faɗi su mutu. Ta yanke shawarar turkuɗe su da kanta. Matsalar ka da mafaɗaciyar mata kenan ta samu abin da take buƙata. Lokacin da ta ga ta rasa waɗanda za ta bai ma wannan aiki, sai ƙaninta da wani abokinsa, waɗanda a zahiri sun fi ta haɗama. Wannan somin taɓi ne fa farko daga cikin littafin ɗin. Ai sauraro lafiya cikin littafi na shida. To mu je zuwa a ci gaba da labarin namu na littafin Ihun ka Banza. Na fi son ɗora muku wannan labari akan abubuwan da suke faruwa a cikin labarin ne da suka ci gaba da faruwa. Bayan mun je inda Altine take aiki ne sai muka taho da ita. Ban san wace irin hikima Nura don mu taho da ita kai. Ban san wani irin hikima Nura zai wa Altine har mu samu ta biyo mu a cikin sauƙi ba. Tun daga lokacin da muka je wajen nan a tsohuwar motarsa muka tsaya a gefe guda, na tabbatar masa da cewar ba zan iya zuwa gare ta ba. Nura ya ce da ni karfa in damu nuna masa ita ko daga nesa ne. Na bar komai a hannunsa zai taho da ita, kuma ba za mu samu matsalan komai ba. Za mu bi a hankali ta biyu mu. Muna cikin motar na hange ta tare da wani katon mutumi sanye da manyan kaya farare. Ta rako shi sun fito tare da wani katon mutum, alhaji ne, daga cikin sauran da'irar mutanen da suke zazzaune. Na san customers ne irin waɗanda suke zuwa su saki kuɗi a wajen huta wannan nasu ne, bare kuma wani abu, ba tare da sun damu da adadin yawan mutanen da suke wurin ko kuma kuɗin da suka kashe ba. Na nuna wa Nura ita, sannan na tambaye shi, to yanzu me zaka ce da ita idan ka je? Tambayar da ta ɓata masa rai kenan. Ya ce da ni, kar ka damu, wannan ba abin damuwa ba ne. In har tana son Bello da gaske, to na san idan na ce mata ni abokinsa ne, yana can asibiti ya hatsari, ya ce a nemo ta ta zo da sauri, za ta iya biyo mu mu tafi. Idan kuma kuɗinsa take so, idan na ce da ita bayan an kai shi asibitin ya faɗi inda kuɗinsa suke, ya ce ita kaɗai ya amince a zo da ita ta je a ɗauko masa kuɗin, to dole ne za ta biyo mu mu tafi. Ban ce da shi komai ba, tunda dai ni ba ni da yadda zan yi a wannan aikin ɗin. Idan ma akwai kuskure, to ban san ta ina zan gyara masa ba. Na bar shi ya buɗe mota ya fita. Na ga ya tsaya daga can gefe guda sai da mutumin nan ya ƙare da Altine ya sallame ta ya tafi suka yi bankwana, sannan na ga Sajan Nura ya yi saurin tsaye da ita. Altine ta dube shi tana jiransa ya yi magana ne domin bata gane shi ba ko kaɗan. Haka ya zo ya yi mata magana da sauri.
Tun fuskarta yana nuna alamun rashin yarda ko kuma nuna halin ko in kula. Daga baya na ga wani abin da ke nuna zumuɗi da murna sun mamaye fuskarta. Na san ya faɗa mata cewar Bello ya ajiye kuɗi a wani waje kenan, kuma ita kaɗai yake so ta je ya faɗa wa inda kuɗin nan suke kafin ya mutu. Ba tare da sake komawa wani irin yanayi cikin makaɗan nan ba, na ga ta riga Nura tahowa, ya biyo ta suka ƙariso inda mota take. Ina ciki na sun koyar da kaina kan steering mota. Nura take Nura ya buɗe wa Altina ƙofar baya, ta shiga da sauri ta matsa mishi, shi ma ya shigo ta ƙofar ɗin. Na ja mota muka hau titi mun tafi ba tare da na juyo na dubi Altina ta ga fuskata ba, saboda na san a ko ina ta ganni za ta iya gane ni. Ganin na ƙi yarda in juyo ne na yi mata magana, sannan kuma Nura ya zauna a baya tare da ita, shi yasa ta yi shiru, shi ma shiru bai sake ce mata komai ba, sai duba wayarta take a hannunta tana kiran Bello. Na kalli madubin da ke goshin motar, na gan ta ɗora wayar a kunnenta tana jiran Bello ya mata magana a can ɓangare. Na kalli Nura na ga ya ƙura mata ido. Yanayin da ta gani a fuskansa ne ya ganar da ni ya shirya wa abin da yake shirin faruwa. Altine ne ta fara magana ta buƙata. Bello, kana ina ne yanzu? Ta saurara sannan ta ɗaga muryarta cikin kaɗuwa tare da damuwa ta sake cewa, kana kan hanyar zuwa wajena? Ba an ce kana asibiti ba, ka yi hatsari? Ta sake saurarawa sannan ta ce, ina ji wasu mutane ne su biyu, ga sunan ina tare da su cikin motar, wai za su kai ni asibitin da aka kwantar da kai. Naga Nura ya lulluɓe wani abu daga cikin bel ɗin shi. Nan take na ji gabana ya faɗi. Duk da dai wurin akwai wadataccen haske, amma yanayin nan akwai matsala. In aka ɗauke hasken kwaikwayen da suke kan wurin na titin nan, to lallai kam akwai ɗan matsala. Waɗanda suka haske cikin motar mu, hakan bai hana ni gane bindiga ce a hannunsa ba. Altine ne ta cire wayar daga kunnenta ta kalli Nura a fusace. Ka ce da ni Bello ya hatsari, gashi yayi waya da ni ya ce ƙarya ne, babu abin da ya same shi, ku tsaya na sauka, ban yarda da ku ba. Nura ya tsinke ta da wani lafiyayyen mari wadda ya mata iya ƙarfin shi, sai da ta gigice, saura kaɗan mota ta ƙwace daga hannuna a lokacin da ta sa ihu. Na ci gaba da kallonsa ta hanyar madubin da ke nan, ina duban mota, ina duban hanya. Na ga Nura ya nuna ta da bindiga a kusa da fuskarta kamar zai yi mata kwalliya da shi. Altine ta zaro idanu na matsa baya, ta matsa baya tana mammanne jikinta a jikin motar nan, jikinta na kirma. Ko ki ba mu haɗin kai mu tafi da ke inda muke buƙata, ko kuma mu yi miki abin da ba haka ba. In har kika ba mu haɗin kai, babu abin da zai same ki. In kuma kika yi jayayya, yanzu nan ki buɗe ido ki tsinci kanki a barzahu. Altine ta rufe bakinta da hannu bibbiyu tana ƙoƙarin hana kanta ci gaba da yunƙurin da ta fara yi. Lokaci guda take kallon bindigar da ke hannun Nura, wadda ya tabbatar ya tsorata ta. Ta yi biyayya ne ta kalle Nura, ya ya kalle ne ya ce da ni, ka rage gudu, ka kira Bello ka faɗa masa abin da muke so. Harisu, ka nuna masa ba da wasa muke yi ba. Na ji Altine ta riƙe numfashinta wanda jin Nura ya ambaci sunana. Tabbas yanzu ta gane wane ne ni. Hular da na kifa a kaina ne wanda Nura, Sajan Nura ya bani domin na ɓoye bandejin da ke kaina. Hakan bai hana Altine gane ni ba, duk da na ƙi waigowa mu haɗa ido da ita. Na rage gudun motar, na ciro wayata na kira Nura, na ɗora wayar akan kunne na ina sauraron sa. Na ji ya fashe da dariyar mugunta sannan ya ce da ni, kai banza, ashe baka mutu ba har yanzu. Na ji wani abu ya daki zuciyata. Kafin na yi masa magana ya ci gaba da cewa, ba na son Aisha, ban so Aisha ta yi maka wannan mugun dukan ba. Ta ji tsoro kar ka mutu ne, kuma ta ji tsoro kar ka samu sa'a a kaina, shi yasa fa ta haka. Na yi mata faɗa ba kaɗan ba, ko bata taimake ni ba, na san kai Harisu ba za ka iya kashe ni ba. Na gargaɗe ta kuma nan gaba idan za ta taimake ni wajen faɗa, ta riƙa dukan mutane a inda ya kamata, kar ta dake su a tsakiyan kai, domin za ka iya mutuwa. Zai a wayi gari a ce ta kashe mutum. Ya ci gaba da tuntsirewa da dariyar mugunta a cikin waya. Na ce da shi, har yanzu faɗan mu bai zo ƙarshe ba Bello. Kar ka yi saurin ba wa kanka sakamakon nasara. Ina so ka taho mini da Aisha da mahaifinta Alhaji Badaru yanzun nan. A cikin daren nan, ba sai gobe ba, na baka nan da awa ɗaya. Bello ya ci gaba da dariya, na san bacci ka tashi kake mafarki Harisu. Me yasa kake tunani zaka iya bani wannan umarni na maka biyayya? Na ce da shi a taƙaice, saboda yanzu haka Altine tana hannunmu. Na ji ya tsaya da dariyar da yake take kamar yadda ruwa yake ɗaukewa. Kafin ya gama warwarewa daga firgicin da na jefa shi ne a ciki, na yi masa magana. Ya kai saurin ajiye kayan faɗan naka bayan kuma maƙiyinka yana nan a raye?
Ka san fa cewa har yanzu ina raye, ba zan taɓa barin ka ka cimma burinka da kai da Hajiya Laila ba. Ina so ka zamo ka yi abin da na saka. Ka zo mini da Aisha da mahaifinta yanzu nan, zan kira ka na faɗa maka inda za ka same mu. Idan kuma ba za ka kawo su ba, to zan faɗa maka inda za ka zo ka ɗauki gawar masoyiyarka Altine. Bello da yake can ɓangare tare da kuma jin wani irin yanayi, Altine da ke cikin mota tana sauraron maganan da nake faɗawa masoyin nata. Take suka ɗauke numfashi dukansu lokaci guda ita da shi. Na kalli madubin mota na ga Nura ya harare ta, ta sake sankamewa, ta kankame jikinta kamar tana jin sanyi, tana manne a jikin mota. Bello ya ce da ni cikin ruɗewa, Harisu, abinda zaka min kenan? Wannan shine sakamakon halaccin da na yi maka? Ka rasa wacce zaka je ka kama sai Altine? Ka san cewa Altine ita ce masoyiyata ta gaskiya, ita ce wacce nake son na aura. Abinda na ce da shi cikin tsawa kenan da ɗaga murya, tunda dai na riga ka san cewa Altine ita ce masoyiyata ta gaskiya wacce nake so na aura ko? Na ce da shi cike da nutsuwa, tunda dai na tabbatar yanzu kan tunda na tabbatar yayi laushi, sai in ce to ba matsala, zo hannu. Shi yasa dama ni ma na kamo ta, saboda na san ita kaɗai ce wacce kake so da gaskiya, ita zaka aura. Shi yasa na zaɓe ta a matsayin wacce za mu kashe idan har baka ba mu haɗin kai ba. Yanzu ba surutu nake so na yi da kai ba, ka faɗa mini abin da ka zaɓa daga ciki. Shin ka amince mu kashe Altine ne, ko kuma za ka zo mana da Aisha da mahaifinta ka fanshe ta? Na ji Bello ya ja numfashi da ƙarfi a cikin waya, duk da ba kallonsa nake ba, na san ba ƙaramin tsoro da firgici da ɗimuwa rayuwar shi ta faɗa ba a dalilin jin wannan lamarin. Labarin da na zo mishi da shi, tsoron da ya ji ne ya sa ni fargaban akwai abin da ke faruwa wanda ya so ya ɓoye mini, domin na tabbatar in har ba wani abu ne ya faru ba, to zai iya dawo mini da Aisha da mahaifinta a ruwan sanyi, ya amshi masoyiyarsa Altine su gudu su bar garin. Idan ma yana tsoron fushin Hajiya Laila ne, kuma dai menene, tabbas zai iya yi kai tsaye a madadin rayuwar Altine wacce yake son tafiye da komai a duniya. Na yi saurin tambayarsa, me ke faruwa ne Bello? Na ji ka kayi shiru ba ka yi magana ba. Ina Aisha take a halin yanzu? Bello ya sake numfasawa, muryarsa cike da zulumi da damuwa, ya ce da ni, Ƙaraye, Ƙaraye, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Zan ɗauko maka ita Harisu, zan ɗauko maka Alhaji Badaru in kawo maka, amma ba zan iya zuwa maka da Aisha ba. Alhaji Badaru dai zan iya kawo maka shi. Na tambaye shi cike da fusata da damuwa, kana nufin ka zaɓi yanzu ba ka son Altine kenan, ka amince ko me za mu mata mu je mu yi? Bello da ya tsayar da ni, muryarsa na rawa da sauri, ba haka ba ne Harisu, ka gafarce ni, na so na ɓoye maka, amma tun da haka ne ka nema zan faɗa maka gaskiya, nema ba laifina ba ne, Hajiya Laila ce silar duk abubuwan da suka faru. Yanzu hakan nan na daka masa tsawa, ban bari ya ƙarisa ba, ka faɗa mini abin da yake faruwa Bello, ina Aisha take? Ba na son kana yi min kewaye-kewaye, ina Aisha take? Bello ya ajiyar zuciya ce da ni a tsorace, Aisha ta mutu ɗazun nan da yamma, Hajiya ta sa an kashe ta. Ji ne kamar Bello ne ya jefe ni da wani ƙaton dutse a tsakiyar kaina. Wannan kenan, muna cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na 6. Littafin da ya samu rubutowa daga Shafi'u Dauda Ɗangiwa, wanda Dr. Abdulraqibu Bello ya ɗauki nauyin kawo muku shi ne ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Nake cewar mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ba ƙaramin ƙoƙari ne ba wajen hana motar nan ƙwacewa daga hannuna, saura kirismu da dogayen ƙarafin da suke ɗaure da manyan ƙwaiƙwayen wutar lantarki na gefen titi. Nura da ke baya tare da Altine da kamin tsawa shi ma, me yake faruwa ne Harisu? Ka samu wuri ka tsaya idan ba za ka iya ci gaba da tuƙin ba. Ban san lokacin da na sake wayar ta faɗi daga hannuna ba, na yi saurin tsaye da mota a wani wajen da babu mutane tare da gine-gine, kusa da wani gidan mai da yake rufe. Nura ya saurin fitowa daga wurin na ya ce da ni, koma baya ka zauna tare da ita. Bai tambaye ni koma me tsorata ni ba. Har na sake mota ta kusa kayar da mu, ya san dai inda maganar ta dosa, don ba zai wuce maganar da na gama yi da Bello ba ne ya faɗa min yake faruwa. Shi dai bai kosa da ya ji labarin ba. Bude mota ne na fito, na kai hannuna na lalubo wayata a inda ta faɗi a ƙasa kusa da a ƙasa inda na taka birki. Bello bai kashe wayar ba a can ɓangare lokacin da kiran yana ta tafiya. Na koma bayan motar ɗin tare da buɗe ƙofa, na koma inda Nura ya tashi, na rufe mota. Ban damu da Altine da take zaune tana kallon mu a tsorace ba, kamar idanunta za su faɗo ƙasa.
Nura ya shiga mota ya rufe ƙofa tare da amsan tokin ya hau titi muka ci gaba da tafiya, tun da shi dai ba shi da wani abin da zai je ya sa shi a cikin wani yanayi har ya sake steering mota saboda fargaba. Zuciyata ta ci gaba da bugawa da sauri. Na ɗora wayar a kunne na, hannuna yana rawa. Aisha ta mutu? Na tambayi kaina. Anya kuwa Bello ba yaudara ta zai yi ba ya sake ha'inta ta? Ɗazun nan fa na haɗu da su da shi da ita, kuma na ji yarjejeniyar da suka yi cewar ba zai kashe ta ba, zai aure ta saboda tana son shi, ita kuma za ta ba shi duk dukiyar da ta mallaka a duniya idan mahaifinta ya mutu. Wannan kenan. A haka suka tafi suka bar ni a kwance bayan sun somar da ni. Yanzu kuma me ya canza yarjejeniyar da suka yi? Ya aka yi Aisha ta mutu? Anya kuwa babu abin da Bello yake shiryawa? Gaskiya faɗa mini. Kafin na dawo hayyacina ne na ji Bello ya ci gaba da min magana a cikin waya. Muryan shi a galabaice, "Ba ni na kashe ta ba, ba ni na kashe ta ba." Abin da ya ce da ni kenan a tsorace. Duk abin da ya faru laifin Hajiya ce, ita ta kashe Aisha, ita ta sa aka kashe ta. Na ce da shi a ruɗe, "Ƙarya kake, Bello, kana so ne ka yaudare ni. Na ji duk maganganun da kuka yi ɗazu kai da Aisha, na tabbatar ba za ka yarda a kashe ta ba, domin kuwa kana so ka mallaki dukiyar da mahaifinta zai mutu ya bar mata." Bello ya ce da ni, "Wannan ce yarjejeniyar da muka yi da ita Aisha, kuma har zuciyata ban yi niyyar in cuce ta daga baya ba. Bayan mun tafi mun barka ne sai na yanke shawaran zan kai ta wani waje domin na ɓoye ta, don kar Hajiya Laila ta ganta tana nan a raye. Gashi kuma na mata alkawari zan kashe Aisha da hannuna. Lokacin da muka dawo cikin gari ban sani ba ashe Hajiya ta turo wasu daga cikin yaranta su biyo mu a baya, sun gani su gani idan na kashe Aisha da gaske. To da suka gani tare da ita shine suka faɗa mata cewar tana nan a raye tare da ni. Hajiya ne ta yi musu waya ta ce su bi mu su kawo mu su kamo mu a mota. Sai da suka bi mu suka je suka ɗauke ta suka kai ta wajenta. Yaran Hajiya ne suka ritsa mu a cikin mota suka fito da mu suka kai mu wajenta. Sai da ta gama wulaƙanta ni a gaban yaranta ta yi mini zagin fitar hankali, sannan ta ce da ni da su su tafi da Aisha su kashe ta, tunda ni ina ƙoƙari na ha'ince ta. A lokacin ne na ce mata ta bani minti 30 na je na haɗa kaya. Ta ce ta bani minti 30 na haɗa duk abin da na sani na wani in bar mata gidanta a daren nan ta kore ni. Na shige cikin gida raina a ɓace na haɗa kayana. Kafin ta dawo ɗakinta ne a can a waje tana jiran yaranta su tafi da Aisha. Na shiga ɗakinta na kwashe mata gwalagwalanta duka da duk wani abu mai daraja wanda zai kawo miliyoyin kuɗi. A yanzu haka guduwa na daga gidanta, ina hanzarin zuwa in samu Altine na ɗauke ta domin mu gudu. Ni ma in kai haka na samu matsala, ni ma mun samu matsala da Hajiya akan duk abubuwan da suka faru. Tana magana laifina ne kawai. Daga baya kuma take maganan ba laifina ba ne, laifin Harisu ne. Shiru na yi ina jimamin maganan da Bello ya sanar da ni, duk irin butulcin da Aisha ta yi mini. Na girgiza da jin wannan mugun labari. Da ma a ce da ma hakan ɗin mutum zai iya walwala idan ya cire son abin da yake cikin zuciyar shi. Lallai kam da na cire son ta a cikin zuciyata dan na yi walwala. Na tambayi Bello, kana zai sun kashe ta ne a halin yanzu ko kuma dai akwai sauran lokacin da za su iya zuwa mu je mu taimake ta? Bello ya ce da ni a makare, "Babu sauran lokaci Harisu, na tabbata a halin yanzu sun kashe ta. Kai dai kai hanzari ka bar garin nan kafin Hajiya ta ji labarin inda kake ta turo yaran ta su kama ka. Ban ɓoye mata komai ba, na faɗa mata da ƙudurin da kake yi na shirin ɗauka da matakin da zaka ɗauka a kanta domin ka ɗauka wa Aisha da mahaifinta alƙawari zaka ɗau fansar zaluncin da take musu. Ku sake mini Altine ta dawo mu gudu, baka da buƙatar ta a halin yanzu tun da Aisha ta mutu." Da danne firgicin da ke zuciyata na ce da shi, "Har yanzu Altine tana da amfani a wajena kamar yadda kai ma kake da sauran amfani a wajena, Bello. Ina so ka koma gidan Hajiya ka ɗauko mana Alhaji Badaru, kada ka bari ta kashe shi. Wannan shine abin da za ka yi mana na ƙarshe idan har kana son Altine ta dawo wajenka a raye." Na ji ya sake jin dogon numfashi karo na biyu. "Harisu, ta ya kake tunani zan iya komawa gidan Hajiya?" Ya tambaye ni a ruɗe, muryarsa na rawa tare da shaƙewa. "Na faɗa maka dai laifin da na yi mata. Na riga na gudu na bar gidan. Na faɗa maka na sace mata gwalagwalanta da dukansu da abubuwanta masu muhimmanci. Yanzu haka tana can tana nema na. Idan ta ganni ka san abin da zai biyo baya ba mai kyau ba ne. Ka san halinta, Harisu." Na sake kausasa muryata tare da cewar, "Wannan matsalar ka." Cikin gargaɗi, "Ba ruwana da abin da za ta yi maka, Bello. Na baka nan da awa 1 ka ɗauko Alhaji Badaru idan kana son Altine ta ci gaba da zama a duniya.
Idan ka ɗauko shi ka kira ni a waya ka faɗa mini inda kake, zan zo na same ka mu yi musaya, in baka Altine ka bani Alhaji Badaru. Bello ya fara kiran sunana a tsorace lokacin da ya ji zan kashe wayar ɗin. Ka tsaya Harisu, ka tsaya, ka dakata mu yi magana. Ka na katse wayar ɗin, na dubi Altine da take makure a gefe ɗaya jikin mota, ta sake kankame jikinta tana kallo na cike da tsoro da fargaba. A lokacin ne Nura ya murmushi tare da juyawa kalle ni ba tare da ya ce da ni komai ba, inda ya sake juyawa ya magana, aikinmu na tafiya yadda muka tsara shi, Harisu, kada ka damu, za mu yi nasara. Zai ɗauko mana Alhaji Badaru ya kawo mana shi tun da dai yana son budurwarsa. Ya yi dariya sannan ya ƙara wa motarsa wuta a wajensa. Tabbas ya yi nasara tun da dai mun kamo hanyar ruguza Hajiya Laila, amma ni a wajena ban yi nasara ba in dai har da gaske Hajiya ta sa an kashe Aisha. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na shida. Wanda kuma a halin yanzu na zo ƙarshen babi na 10 a cikin littafi na shida, za mu shige babi na 11 duka a cikin littafi na shidan ɗin, littafin da ya samu rubutowa daga Shafi'u Dauda Ɗan Giwa. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi nake cewar ai sauraro lafiya. Babi na 11 cikin littafi na shida. Mun gama shirya komai da komai na zuwan Bello, ni da Sajan Nura. Tun bayan dawowar mu gida tare da Altine masoyiyarsa wacce muka ɓoye ta a cikin ɗaki, muka fito waje muka tsaya muna jiran ya kira a waya ya sanar da mu inda za mu haɗu, ya ba mu Alhaji Badaru ya amshi masoyiyarsa Altine. Dare da ya fara yin nisa ne, ƙarfe 10:20 lokacin da na duba fuskar wayata a karo kusan na 10 kenan tun tsayuwar mu a farfajiyar gidan. Babu kowa, babu kowa kan layin da gidan Sajan Nura yake. Unguwar gidajen ƙananun ma'aikata ne wannan unguwa. Ko da rana ba kasafai ake ganin mutane suna kaiwa da komowa a wajen ba. Yawancin gidaje ne da babu mutane a cikinsu, duk suna kasuwa, waɗansu kuma an yi wa masu gidajen canjin wajen aiki ne, lokaci-lokaci suke zuwa da iyalansu su yi hutun ƙarshen mako kamar yadda Sajan Nura ya faɗa mini. Mun daɗe muna nan muna jiran tsammani babu wanda ya wa wani magana a tsakaninmu. Ban san tunanin da Nura yake ba kamar yadda shi ma bai san wanda nake yi ba. Wataƙila yana jimamin zaluncin da Hajiya Laila ta yi masa ne da kuma ɗaukar fansan da yake sanye a halin yanzu. Ni kuma ina tunani ne, tunanin da bai wuce na Aisha ba. Ban taɓa tsammanin haka soyayya take ba sai da na haɗu da Aisha. Na sha ji ana cewa soyayya makauniya ce, wai in tana tafiya ba ta ganin komai akan hanyarta. Dole ne yanzu kan zan amince da wannan zance, domin ko da a ce ƙarya ce, ƙarya ne, tabbas ne dai hakan ya faru da ni a zahiri. Soyayya ce wadda ta ja mini, ta ja Aisha har zuwa ga mutumin da ta tabbatar da baya son ta, wanda yake yunƙurin halaka ta, sannan kuma ta bar ni a daidai lokacin da nake yunƙurin sadaukar da rayuwata domin in taimake ta, duk da dai raɗaɗin da nake ji a zuciyata na takaicin abin da ta yi mini. Na san da wahala ma na iya cire santa a zuciyata. Mun jima a tsaye muna jiran Bello. Da ƙarfe 11 saura minti 10 ya kira wayata. Tun da wayar ta fara ruri, Sajan Nura ya matso kusa da ni yana tunanin da yake yi. Shine ya kira ka? Shine ya tambaye ni lokaci guda yana kunno kanshi yana ƙoƙarin ganin fuskar wayar da ke hannuna. Bello ne ya kira ni. Na amsa wayar na ɗora ta a kunne na kafin in tambaye shi ko yayi nasarar fitowa da Alhaji Badaru. Na ji muryarsa a ruɗe, yana numfashi da ƙyar da ƙyar, ya ce da ni, na taho da Alhaji, gashi nan a cikin mota tare da ni. Na ji ya yi ƙara kamar an saka mishi allura. Me ya faru Bello? Na tambaye shi a ruɗe. Yaya aka ji? Ya aka yi na ji kana ihu? Wani abu ne ya faru da kai? Menene? Bello ya ci gaba da yi mini magana, muryarsa na fita da ƙyar da ƙyar. Ni kaɗai ne tare da Alhaji, yaran Hajiya sun harbe ni a ƙafata. Ka taho mu haɗu da kai, ka taho ka taimake ni kada jini na ya ƙare Harisu. Yanzu haka sun biyo ni a motarsu, amma na ɓace musu. Gabana ya mugun faɗuwa, dama na san da wahala Bello ya nasarar komawa ya ɗauko Alhaji Bello. Wayo Allah, Alhaji Badaru ba tare da ya sha wahala ba. A yanda Hajiya Laila ta ɗauki zafi a halin yanzu, za ta iya yin fito na fito da kowa, duk wanda ya tsaya mata akan hanyarta wajen halakar da dukiyar mijinta, ko da kuwa ƙaninta Bello ne. Na tambaye shi da sauri, kana ina ne mu zo mu tarar da kai? Bello ya sake saurarawa kamar ba zai magana ba, ya ɗaga ya buɗe baki da ƙyar cikin waya tare da cewar, na baro titin gidan Hajiya, yanzu haka ina daidai wannan gidan sinima da yake kusa da gidan wasan yara. Na ce da shi, ka samu wuri ka tsaye da motan a nan ka jira mu, za mu zo yanzu. Ka tsaya kada ka ci gaba da tafiya. Bai yi mana magana ba.
A tsammani na jinin da yake zuba ne inda suka harbe shi ya yi masa tsanani sosai. Duk da haka dai ina son in ƙara tsorata shi, na ce da shi, a shirye mu ma za mu zo Bello, akwai bindigogi tare da mu. Idan ma ka haɗa baki da Hajiya ne domin ku yaudare mu, to kun shirya mana, to mu ma mun shirya. Idan kuna tunanin za mu faɗa tarkon ku ne ma. Na ji Bello ya ci gaba da yin numfashi da ƙyar. Na kashe waya na dubi Sajan Nura wanda ya kusa yana kusa domin in faɗa masa halin da ake ciki. Bello ya ce yaran Hajiya sun harbe shi, yana mota tare da Alhaji Badaru, ba zai iya kawo shi nan ba, dole dai sai dai mu bi shi mu taimake shi. Nura ya dube ni sosai, ka tabbatar ba yaudarar mu yake son yi ba Harisu? Na ce da Nura, ba na jin abin da ya faɗa mini ƙarya ne. Dama na san da wahala idan ya koma gidan nan ya fito lafiya ba tare da sun ritsa shi ba. Mu yi sauri mu je mu same shi a inda ya ce, kar su biyo shi. Na yi hanzari na shige gidan nan inda shi ma ya fito da motarsa a hanyar wagegiyar ƙofar da babu murfi. Sannan na bi shi da sauri na buɗe ɗaya ƙofar na shiga, ya cillawa motar wuta, muka sha kwana muka hau titi, tafiya muke babu wasa. Har muka yi nisa ban samu nutsuwa ba a zuciyata. Na san in har da gaske Hajiya Laila da yaranta sun biyo Bello kuma sun ritsa shi a inda ya tsaya yana jiran mu, to tabbas akwai gagarumin hatsari a gabanmu. Lokacin da muka isa inda motar Bello take, tana nan a tsaye a bakin titi inda babu kowa sai ɗaiɗaikun motoci da ke wucewa a kan titi, wadda yawancinsu matasa ne da suke dawowa daga kulob kulob wadda ke cikin wannan gurin ɗin. Kafin ma in nuna wa Sajan Nura motar, Bello ya taka birki muka tsaya. Bayan mun wuce inda motar take, ya juyo da baya muka dawo daidai inda motar Bello take. Ba tare da ya kashe motar ba ya ja birkin hannu, muka buɗe ƙofofi muka fito muka zo jikin motar Bello tare da nuna taka tsantsan da hankali. Amma har muka buɗe ƙofar motar da muke tunani mutum, babu wani abin da ya faru. Bello ne yake nan a zaune ya jinginu da kujera kan shiga baki ɗaya gefe guda yana numfashi da ƙyar. A kujerun bayan motar a kwance kuwa Alhaji Badaru ne wadda ko motsi baya yi. Ni da Sajan Nura muka mai da hankalin mu kan Alhaji Badaru tun da dai ya fi muhimmanci a gare mu. Na kutsa kaina cikin mota na tattaro shi da hannuwana na fito da shi kamar na ɗauki matashi. Na garzaya da shi inda motar Nura take, na buɗe na shimfiɗar da shi a bayan kujeran baya. Sannan na rufe ƙofar motar. Kafin na jiyo na ga Nura shi ma ya jawo Bello wadda yake ɗingisa ƙafarsa ɗaya da mai lafiyan yake takawa da ƙyar. A haka yake tangaɗi yana tafiya, jini yana nan yana zuba wadda ya rina gwiwarsa gabaki ɗaya da suka harbe shi. Haka Bello ya rintse idanun shi yana ƙara ji. Nura ya saka shi da zummar ya zaunar da shi. Kafin na samu damar inda zan zauna ni ɗin ma a cikin motar ne muka yi haka. Sannan kafin Sajan Nura ya zagayo inda ƙofar direba take ya buɗe, sai muka je dirin mota a kusa da mu. Aka taka birki, tayoyin nan suka ba da wani irin ƙara ƙu a kan titi, haɗe da bayyanar da razanannen sauti wadda ke tada hankalin mutanen da ke zaune lafiya a cikin gidajensu. Kafin na yi wani yunƙuri ne muka ji Bello ya buɗe baki da ƙyar ya ɗaga muryarsa yana ce da mu, yaran Hajiya Laila ne suka zo, yaranta ne. Dama na ce muku sun biyo ni a baya, su ne suka harbe ni lokacin da na shige gidan domin na ɗauko Alhaji in fito da shi. Na dibirbirce na rasa ina zan nufa, domin in har a yadda na daɗe da jin labarin yadda muguntar Hajiya Laila da yaranta yake nan ne a zahiri, to babu shakka rayuwarmu na cikin hatsari tun da dai sun ritsa mu. Sajan Nura ya daka min tsawa tare da cewar, ka kwanta ƙasa. Kafin ya rufe baki tuni har na riga muryarsa faɗuwa. Na manne a jikin wannan kenan. Faɗuwa ta ko sakan 5 bai ba na jihar sashin bindiga sun rankayo rukuni guda sun fara yi wa motar mu rubdugu. Na rarrafa ƙasa ina can ciki, na bar inda motar take na nufi wani ɓangare na bakin titi. Na waiga na ga Sajan Nura ya duka ya ɓoye jikin mota yana harba bindigarsa. A lokacin ne na ga motar da suka zo da ita farasol sabuwar jib mai duhun gilasai. Na ga hannuwansu kaɗai suke lokowa ta waje ta gilashin, ragowar bindigan da bai gama ba suna harbowa ƙasa. Kowanne hannu yana riƙe da guntuwar bindiga kamar cinyoyin kaza daga nesa. Na ci gaba da jin cikina a tsorace, na sake yin nesa da inda motar Nura take. Lokaci guda kuwa sautin harbe-harben nan yake ta ruɗu a cikin daren nan. Farar motar nan ne wadda ta kasance hatsabibiya Hajiya Laila suke ciki, yaranta suke ciki kai. A nan ne kuwa suke tsaye, suna nan suna ta musayar wuta da Sajan Nura. Sun ɗauki kusan minti 5 a haka. Wani harbi guda da Nura ya ɗaga ya yi kawai Wa motar su sai na ji gilashin da yake wurin ya tarwatse, gaban motar ta tarwatse kamar an yi watsi da kankara akan titi. Na ji wani ya yi kuwa daga cikin motar tasu, hakan ne tabbatar mana da ya yi nasarar samun wani daga cikinsu da harbin nan da ya yi. A daidai lokacin kenan da kuwa suka saurara da harbe-harben na, wataƙila sun mayar da hankalinsu kan ɗan uwansu ne da Sajan Nura ya harba. Kafin ƙifta ido na ga Nura ya miƙe ya buɗe motarsa ya faɗa ciki ya ƙwala min kira da sauri, "Harisu, kana ina?" Tasowa na a guje na dawo wajen mota, lokacin ko har ya tashe ta zai sheƙa a guje. Na buɗe motar na shige. Bello kuwa yake nan ina kan shi yana kwance magashiyan yana numfashi da ƙyar. A kafan shi ma na zauna a daidai lokacin da Nura ya figi motar kuwa muka yi kan titi a guje. Abubuwa da dama sun faru a lokaci guda kuwa, ga abin da ya faru da Bello, ga yadda ya kasance kafarsa inda suka harbe shi, ga kuma sautin ruwan harsashe da suka raho inda suka bugi motar Nura. Titi muke muna ta buga uban gudu, hasashen waɗanda suke tunani waɗanda ina tunani sun biyo mu, sai da muka yi musu nisa sannan na gyara zamana a mota. Na matsar da Bello gefe guda wadda yake ta faman mirgine mirgine yana juya kanshi tare da cije baki, duk inda motar nan ta motsa sai ya cije baki. Haka na zauna akan kujera sosai, na waiga na dubi Alhaji Badaru da ke kwance, ba zan iya gane yana raye ko yana mace ba saboda harbe-harben da aka yi ta yawa. Na miƙa hannu na taɓa ƙirjin shi, alamar zuciyar shi na bugawa, yana nan da rai kenan. Na yi ma Nura magana a daidai lokacin ne da hannunsa na hanya in faɗa masa cewa Alhaji Badaru na nan da ransa. Na ji ya riga ni magana, ga sunan sun biyo mu Harisu, motar su ta fita mu gudu, yanzu nan za su kamo mu. Gabana ya faɗi, ne saurin waigawa na hango motar su tana keto gudu a cikin kwaikwayen hasken wutan nan, sun mayar da faffaɗan titin nan kamar rana. Haka ko suka zo kamar yadda tun farko aka faro artabun nan. Na ji tsoro ya kama ni, na dubi Nura wadda ya mai da hankalinsa ga tuƙi, lokaci guda yake kallon madubin nan domin ganin tazarar da ke tsakaninmu da motar Hajiya yaran Hajiya Laila. Ba zan yarda su same mu ba Harisu, abin da ya ce da ni kenan, wanda na daɗa firgita. Yana ina yunƙurin buɗe murfin mota domin na faɗa waje. Ƙaran motar su ne da ta ci gaba da tahowa gare mu, saura ƙiris ma mu yi kunnen doki da motar su, kawai Nura ya sake hanya. Taka birki da zai suka wuce, muka sake hanya muka kama wata hanya, motar su ta wuce kamar an jefa makami mai linzami. Ba su yi zaton za mu shiga ƙaramin layi irin wannan ba ko kuma haka ba. Mu saurara da gudun da muke ba mu a cewar mu domin mu kauce musu, ba wai mu rabu da su ba kenan, domin za su iya biyo mu. Nura, na tambayi Nura, za su biyo mu ko ina za mu je yanzu da muka yi wannan hanya? Ba tare da ya dubin ba ya ce, za mu je headquarter mu ta 'yan sanda inda na taɓa yin aiki a baya ne, tana nan a nan kusa, domin yanzu mun samu hujjojin rusa Hajiya Laila da su, kowa koma waye ya tsaya mata ba za ta tsallake wannan karo ba. Hakan kuwa kai Sajan Nura yana rufe baki muka ji kuwar motar jami'an tsaro a bayan mu. Na waiga a tsorace na ga bakar motar 'yan sanda ne buɗaɗɗiya ta biyo mu, tana ta sakin danjoji a samanta. Na ga Nura ya saki ran shi, za mu kai labari Harisu, ga mutanen nan sun biyo sawun mu, yaran Hajiya Laila ba su isa su biyo mu ba a yanzu, dole su koma su kai mata bakin labari, ba su yi nasara a wannan karo ba. To alhamdulillah. In takaitacce kenan daga cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na shida, wadda shi ma kuma na zo mataki da zan huta. Bello ne ya wani uban ƙara yayin da motar mu ta daki wani uban rami ta jijjiga mu. Bayan mun wuce ne na daga murya, ya daga murya yake ce da ni, ba zan rayu ba Harisu, na yi kuskure da yawa, na yi kuskure da na biyo mugun halin yar uwata Hajiya Laila, yau ga abin da na tsinci rayuwata a ciki. Na ji Bello ya ban tausayi, na ce da shi cikin ƙarfafa gwiwa, ba za ka mutu Bello, ba za ka mutu ba, ka yi haƙuri, za mu kai ka asibiti. Ya sake tambaya ta a galabaice, ina kuka kai Altina? Ina son in ganta kafin na mutu, ka kai ne in yi mata bankwana da masoyiyata. Ya fashe da kukan nadama kafin na ce da shi wani abu. Motar 'yan sandan nan da suke biye da mu ta iske mu kamar za su ture mu da hancin motar su, muka ƙara gudu. Sajan Nura ya ce da ni, suna so ne su ga inda idan suka ga mun kama hanyar ofishin 'yan sandan nan ba za su wani abu ba, tunda dai sun ga can muka nufa. Sajan Nura ya ci gaba da tuka ba tare da ya damu ba. 'Yan sanda suna biye da mu har muka kai inda babban ofishin 'yan sandan yake. Tsayuwar mu kawai kafin ma mai 'yan sanda sun diddiro daga mota sun zagaye mu. Nan Nura ya fito daga cikin mota ba alamar wani tsoro ko damuwa a tare da shi. Da fitowarsa ya ce da 'yan sanda, ba fa mu kaɗai ba ne, Alhaji Badaru yana nan a bayan motar nan, tsohon minista na zamanin mulkin soja, ku kama shi a hankali a shigo da shi ciki. Kowa zai bayanin abin da ya sani. 'Yan sanda suka rage caji suka ɗan saurara domin jin babbar rigimar da muke tafi da ita.
Lallai kam yau ake yin ta a cikin littafin Ihun Ka Banza, littafi na shida, wanda kuma duka-duka a nan zan huta a cikin littafi na shidan, sai a yi min uzuri mu je zuwa littafi na gaba, wato na bakwai, wadda shi ma tare suke. Wanda kuma duka-duka a nan zan dakata cikin littafi na shidan ɗin, sai a yi min haƙuri da uzuri mu je zuwa littafi na gaba, wato littafi na bakwai, wanda shi ma tare suke. Me kuke tunani zai faru ne? A huta lafiya.